Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa masu bibiyan mu a wannan tasha ta mai albarka, fatan alkhairi a gare ku da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. So a ƙoƙarinmu na ganin mu ga mun kawo ‘yan uwa abubuwan da za su samu alkhairi, wanda muka tabbatar da sahihancinsa da kuma ingancinsa, saboda mafiya yawanci waɗanda suke shigowa yanzu suke yin harkar, so ba su san menene crypto ba da kuma abubuwan da ya dangance shi. So wannan abu wanda yake da suna Metaforce, wanda da abun da ya shafi crypto ake yin sa, wanda aka kawo ake samun alkhairi a kansa, kuma project ne mai matuƙar kyau da kuma inganci. So a wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku yi rijista da Metaforce daga kan farkon rijista har zuwa ƙarshe. So na farko za ka zo cikin Binance naka, ka zo ka sai USDT. Bayan ka zo ka sai USDT, a daidai nan za ka zo ka yi searching na coins da ake kira Matic. So a nan za ka zo ka yi typing, ka yi searching Matic kamar yadda kuke gani. So ga shi nan ya fito. Bayan ya fito, kai tsaye za ka zo ka taɓa Matic/USD. So ga shi nan za ka zo ka yi buy. So a daidai nan za ka zo ka yi picking na price. So at least idan za ka yi level 1, at least ka sa $10 idan baka da komai a Binance, saboda ba za su barka ka ainihin trading da ƙasa da $10 da wani abu ba. So yanzu zan sayi Matic na $11. So bayan na saya, kawai zan taɓa buy. Kamar yadda kuke gani, Matic ɗina ga shi nan zai yi executing. So bara na yi cancel na kuma placing order. So za ka zo ka picking na farashin buyers. So mutum zai sa adadin USDT ɗin da yake buƙata. Yanzu kai tsaye na sai Matic wanda yake za ku ga yanzu ya hau zuwa sama. So yanzu kai tsaye za mu zo mu je mu kwafo wallet address namu na Matic a Trust Wallet, sannan mu zo mu tura shi zuwa cikin Trust Wallet. So bayan ka shigo cikin Trust Wallet ɗinka kamar haka, gashi nan za ku gani. So za ka zo zuwa sama daidai wajen hannunka na dama. Bayan ka shiga, za ka yi searching na Matic. Matic. So zai yi appearing. So Matic Polygon za ka zo ka kunna, gashi nan. Wannan shine Matic Polygon. So a kula sosai. So bayan ka kunna Matic Polygon, so za ka zo ka kwafo wallet address. Za ka zo ka kwafo wallet address ɗinsa a daidai nan, gashi nan. So za ka taɓa copy. So bayan ka yi copy, kai tsaye za ka koma zuwa cikin Binance naka, sannan sai ka zo ka taɓa Matic ɗinka. Bayan ka taɓa kan Matic ɗinka, zai nuno maka wajen withdraw. So kai tsaye za ka zo ka yi withdraw. Gashi nan za ka taɓa sending crypto wallet. So kai tsaye za ka sa, sannan ka zo ka zaɓi network a nan. Ka tabbata ka zaɓi Polygon. Polygon. So bayan ka taɓa, za ka yi confirm. So a daidai nan minimum shine $10. So za ka zo ka saka, gashi nan za mu saka maximum. Za mu sa $10 kenan, za mu yi receiving na 0 point something Matic. So kai tsaye za mu taɓa withdrawal. So za mu yi confirming. So zai kawo ka zuwa nan, za ka yi activating na wannan withdrawal ɗin. So yanzu gashi nan withdrawal ɗinmu zai tafi. So yanzu withdrawal ɗinmu yana processing. Bara mu jira shi zuwa lokacin da zai dira zuwa wallet ɗinmu. So Matic ɗinmu ya iso, kai tsaye bara na yi refreshing. So gashi nan kamar yadda kuke gani, Matic ɗinmu guda 10 ya ƙaraso, gashi nan. So yanzu sai abu na gaba da za ka yi, za ka zo ka kunna DAI. Za ka zo ka yi searching, za ka sa DAI. So idan zai nuno ma DAI da yawa. So a nan wanda za ka zaɓa shi ne POS DAI. Za ka gan shi yana kan network na Polygon. So bara mu nemo shi, Polygon, Polygon. Bara mu nemo shi. Yawwa, kamar yadda kuke gani, gashi can daga ƙasa ni ya nuna mun. Za ku ga an sa DAI Polygon. Wannan gashi nan za ku ga Polygon daga sama. So kai tsaye za ku kunna shi shi ma. Bayan kun kunna shi, kun ga kun fito da DAI naku wanda yake akan network na Polygon. Tunda shi ma Matic ɗin yana kan network na Polygon.
So kai tsaye za ku zo inda aka sa swap. So za ku zo ku shiga wajen swap. Bayan kun shiga, za ku zo ku yi picking na Matic ɗinku ya zama a sama, sannan shi kuma DAI ya kasance a ƙasa. So kamar yadda kuke gani, ga shi nan kamar yadda yake, Matic shine a sama, DAI a ƙasa. So a nan sai abin da za ka yi a daidai nan, za ka sa Matic mu gani. So kana buƙatar DAI guda biyar ne wanda za ka yi wannan sacrifice ɗin. So za ka sa kamar DAI biyar ɗin nan. So za ka bar shi a DAI 5, sai ka taɓa review swap. Ga shi nan, sai ka sa review swap. So yanzu kai tsaye ga shi nan zai fara processing na swapping. So ga shi nan kamar yadda kuke gani ya fara processing. So network ɗina bai da kyau, bari in ɗan kashe sai na kunna. So bayan ka taɓa, zai kawo ka daidai waje kamar haka wanda za ka yi swapping. So kai tsaye za ku ga ainihin slippage da kuma network fee ɗin da za su ja. Kawai sai ka taɓa confirming, sai ka sa password. In kuma ka yi activating da thumbprint, za ka sa thumbprint naka. So kai tsaye ga shi nan ya nuna processing, it may take a few minutes. Kawai za ka taɓa OK. So bayan nan kai tsaye za ka zo ka riƙa ainihin refreshing. Ga shi nan sun yi executing. So za ka dinga refreshing sai ka ga DAI ɗinka ya haura. So ga shi nan ina refreshing. So kamar yadda kuke gani, DAI ɗinmu ya hau. Ga shi nan DAI ɗinmu ya hau guda biyar. So kai tsaye bayan DAI ɗinka ya hau, sai ka je ka kwafo wannan link na Metaforce wanda ya gayyato ka zai baka. Za ka je ka kwafo wannan ainihin link. So kamar yadda za ku gani, ga shi nan DAI ɗinmu har ya hauro sama. So bayan ka kwafo wannan link, kai tsaye za ka zo wajen da aka sa browser ko the apps. So bayan ka taɓa, zai kawo ka waje kamar haka. Nan wajen searching ɗin nan, a nan za ka zo ka danne, sai ka yi pasting. So bayan ka yi pasting, sai ka zo ka yi alamar searching. So kai tsaye zai tafi zuwa cikin wannan site ɗin, ko kuma in ce cikin Metaforce naka, wanda gashi nan zai fara processing. So bidiyon sai kun yi haƙuri saboda duba da rashin network daban da shi, shi yasa yake ɗaukar tsawon lokaci. So kamar yadda kuke gani, bayan ya buɗe maka kamar haka, sai abin da za ka fara dubawa shine daidai nan wajajen. Gashi nan za ka ga logo na ETH. So za ka zo ka taɓa wajajen. Bayan ka taɓa wajajen, za ka maida network ɗinka ya koma Polygon. Gashi nan Polygon. So bayan ka taɓa shi, kai tsaye za ka zo ka taɓa sign up. Za ka zo ka taɓa sign up. Bayan ka taɓa sign up, zai kawo ka waje kamar haka. So za ka zo ka taɓa nan gurin, tick zai fito. Bayan ya fito, kai tsaye za ka taɓa sign up. So bayan ya zo nan, zai nuna maka inda za ka yi connecting. So za ka zaɓi Trust Wallet, idan kuma da kwamfuta ne za ka zaɓi MetaMask. So kai tsaye za mu taɓa Trust Wallet, sai ka taɓa connect. Bayan ka taɓa connect, kai tsaye za ka ƙara taɓa ainihin sign up. So gashi nan yana processing, bara mu jira. So kai tsaye idan ka taɓa, zai wuce da kai nan. So za ka zo, za su ɗauki wannan network fee ɗin a cikin ragowar balance na Matic naka. So kai tsaye za ka zo ka taɓa approve, sai ka taɓa thumbprint naka ko ka sa ainihin password naka. So gashi nan yana processing. Gashi nan sun ce "Don't close a window or reload a page." So kada ka yi refreshing, kada kuma ka ce za ka abun nan. So yanzu kai tsaye gashi nan ya nuna successful register. Yanzu mun yi register. Kawai kai tsaye za ka taɓa OK, sai ka sauko ƙasa. Bayan ka sauko ƙasa, a nan za ka ga gashi nan wannan DAI naka, ga Matic. A nan za ka ga kuma token ɗin da za su baka idan ka yi activating na level ɗinka. So kai tsaye gashi nan za mu shigo nan kamar yadda kuke gani. So bayan nan kawai kai tsaye sai ka taho zuwa wajen da aka sa more, gashi nan more info. So bayan ka taɓa more info, so kamar yadda za ku gani, bari ya gama reloading. So bari ya gama reloading. So za ka ga wannan ainihin abin da zai fara nuno maka kamar yadda za ku gani, gashi nan, gashi nan. So kawai kai tsaye sai ku zo ku sai mutum ya zo ya fara claiming na farko. Gashi nan So za ka zo ka taɓa show. So kamar yadda kuke gani, ga shi nan zai nuna maka za ka yi activating na level 1 naka. So wannan ga abin da za su cira. Kai tsaye za ka taɓa inda aka sa active ɗin nan. Bayan ka taɓa, sai ka zo, ga shi nan abin da za su cira. Za su ciri DAI guda 5. Sannan kuma bayan nan za ka zo ka taɓa nan ya fito da tick. So kai tsaye za ka taɓa process, proceed. So ga shi nan yana processing. So kai tsaye zai ƙara nuna maka smart contract call. So kai tsaye za ka yi approving. So kamar yadda kuke gani yanzu, ga shi nan yana processing. Ga shi nan yana processing, za mu jira. So kai tsaye za ka kuma approving. Yawwa, ga shi nan the operation is processing. So ga shi nan yana ta processing dai. So bara mu jira ya ƙarasa. Yawwa, kamar yadda kuke gani yanzu level ɗin mu yayi activating har sun ɗauke DAI ɗin. So bara mu koma ku gani. Bara mu koma. So kar ku manta da wajen canza wajen nan, duk lokacin da kuka zo za ku shigo ku canza. So ga shi nan yana processing. Network ɗina bai da kyau ne, shi yasa za ku ga bidiyon zai ɗau lokaci bai abun nan ba. So kamar yadda za ku gani, ga shi nan mun yi activating na level 1 ɗinmu wanda ya yi successful. So yanzu next level shine level 2. So wannan shine yadda ake yin Metafox tun daga farkon kan yadda mutum zai yi rijista da kuma yadda zai activating na level nasa. Yanzu kamar yadda kuke gani, wannan shine balance ɗina na Matic kenan, sannan DAI ɗina kuma an kwashe kamar yadda kuke gani. So idan kuka duba za ku ga duka abin da na turo bai fi $10 ba, amma za ku ga na yi ragowar $4 na Matic kenan. So wannan za ka bar shi a matsayin abin da za ka riƙa matsayin gas fee kenan idan za ka cire ko kuma za ka saka kai activating na wani level ɗin. So wannan shine ƙarshen bidiyon. In kun ji daɗin bidiyon, ku yi mana liking. So sannan kuma waɗanda ba su yi subscribing ba su yi subscribing. So a nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.